A'a, ni ba neman mukami nake ba, sai dai idan an bani mukami zan karɓa. Rana ta yau babbar rana ce, kuma rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske, musamman ga 'yan siyasa wanda suke sha'awar al'amuran dimokuraɗiyya. Kamar da yake gani, an yi zaɓe lami lafiya a jihohi, ana rantsar da gwamnoni, a nan kuma za a rantsar da shugaban ƙasa.
Ya aka yi ka zo Abuja maimakon halartar bikin rantsar da sabon gwamnan Kano?
Abubuwan kashi biyu ne. Akwai kashi ɗaya na miƙa wato takardu wanda za su nuna yadda aka gudanar da gwamnati da kuma irin abubuwan da aka kammala da wanda suka rage ba a kammala ba, da kuma shawarwari na gudanar da gwamnati ga ita sabuwar gwamnati mai shiga. Hawa na biyu kuma shine rantsarwa kamar yadda yake gani. To saboda haka idan gwamnati mai tafiya ba jam'iyyar su ɗaya da gwamnati mai shigowa ba, to ba lallai ne a je a halarci wato rantsuwar ba. Domin idan an yi haka, wani lokaci akan samu yamutsi, saboda magoya baya dimokuraɗiyya ba ta kai yadda za a iya tafiyar da abun kamar yadda ake gani a ƙasashen waje ba.
Mutane na ganin akwai rashin kyakkyawar alaƙa tsakaninka da sabuwar gwamnatin Kano, haka ne?
A to, ai rashin fahimta irin wannan ya danganta ga al'umma. Siyasa dai ba a riba ta da kace na ce. To yawanci abin da yake faruwa kenan. Akwai kyakkyawar alaƙa.
Kana neman mukami ne a sabuwar gwamnatin Tinubu?
A'a, ni ba neman mukami nake ba, sai dai idan an bani mukami zan karɓa.
Menene fatanka ga sabon shugaban ƙasa Bola Tinubu?
Ina yi masa fatan alheri, kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake shi, domin an zaɓe shi saboda ana da kyakkyawan zato ya yi ayyuka nagari a lokacin da yake gwamnan jihar Lagos. Kuma bayan haka shi cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne tun lokacin soja, irin gwagwarmaya da aka yi domin su tabbatar da dimokuraɗiyya ta tsaya da gindinta. To da kuma irin yadda aka ga wato yake gina mutane, ana ganin cewa wato babu shakka zai iya gudanar da mulkin Najeriya. Saboda haka mu kuma wanda muka taimaka mashi aka ci wannan zaɓe, kun ga mu ma nasararsa nasarar mu ce sosai da sosai.
Ina so in tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewa baya ga kare rayuka da dukiyoyinsu, abu na farko da za mu fi ba wa fifiko shine ilimi. Domin ceto harkar ilimi a jihar Kano, za mu farfaɗo da kwamitinmu na CRC domin ci gaba da gudanar da tsare-tsare da muke da shi akan ilimi, tare da ci gaba da gyare-gyare na makarantun firamare da sakandare da muke da su, tare da gina wasu sabbi, tare da sama musu wajen zama da sauran kayan koyo da koyarwa. Za mu gina wasu sabbin ajujuwa a dukkanin ƙananan hukumomi da muke da su 44 a faɗin jihar Kano. Dangane da harkar lafiya kuwa, tsananin rashin kula da kuma rashin iya gudanarwa ya kai ƙololuwar da ake ta samun manyan matsaloli a fannin na lafiya, har ya kai ga janareton da za a samar da wutar da za a yi aiki da shi an sace. Kuma ba za mu bar wannan abu ya tafi haka ba ba tare da mun ɗauki mataki ba. Wasu daga cikin matakan da za mu ɗauka a kan sha'anin ilimi su ne kamar haka. Dawo da haihuwa kyauta a dukkanin asibitoci da muke da su a faɗin jihar nan. Dawo da raba magunguna kyauta. Tabbatar da samar da ƙwararru kuma ingantattun malaman kiwon lafiya a dukkanin ƙananan hukumomi da muke da su 44 a jihar Kano. Da kuma wadatar da ma'aikatan lafiya da kuma magunguna a dukkanin ƙauyuka da muke da su. Na san kuna sane da cewar fitilun kan titunanmu ba sa aiki tsawon shekaru 8, baya ga makudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen zuba mai da kuma kuɗin gyaran su kullum sai karuwa suke. A haka kuma wasu jami'ai suna sace kuɗin man tare da sace injinan maka cokan.
Ina so na tabbatar wa al'ummar jihar Kano cewa hasken fitilu na kan tituna za su dawo aiki cikin gaggawa. Ina so na sake tabbatar muku cewa waɗanda suke da hannu wajen sace kuɗaɗen da aka ware domin gyaran injinan nan da ma waɗanda suka sace injinan za su fuskanci hukunci.
And those so-called officials that stole the generators will be brought to justice, inshallah.
Haka zalika, za mu ci gaba da aikin wutar lantarki ta jihar Kano da ke Tiga, wanda gwamnatin Kwankwasiyya ta asasa, wanda tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ta yi watsi da shi. Mun kuma zaƙulo muku wasu daga cikin hukunce-hukuncen da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara kumallo da su, da suka haɗar da ƙwace dukkanin ƙadarorin gwamnati da aka sayar da su ba bisa ƙa'ida ba, tare da cire haraji ga dukkanin 'yan kasuwan da jarinsu ya gaza naira 30,000. Gwamnan ya ce zai sake dubawa ko kuma yin bincike kan lamarin Alhassan Ado Doguwa. Za a ci gaba da auren zawarawa a cikin gaggawa. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara cewa, na sauke dukkanin naɗin mukamai na siyasa a nan take, tare da rushe dukkanin naɗe-naɗen mukamai da suka haɗar da na manyan makarantu, tare da umartar su da su miƙa dukkanin mahimman takardu ga manyan ma'aikatan da ke hukumomin.